Albishir TV.
Tashar sahihin labarai
na gaskiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu
da zaran mun ɗaura.
Da dukkan alamu dai gumi ta yi gumi, domin shugaban ƙasa Ahmad Tinubu ya yi yayi a janye zanga-zangar da ake shirin farawa a Najeriya. Ga dai abin da ministan yaɗa labarai ya faɗa.
Wanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, shugaban ƙasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana nana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa.
To ai wannan ba komai ba ne ba, ku saurara ku ji full ɗin magana.
Da alama gumi ta yi gumi, tunda har shugaban Najeriya da kansa ya fito yi magana kan zanga-zangar da ake shirin farawa a faɗin ƙasar daga farkon watan gobe. Shugaba Bola Tinubu ya roƙi masu shirin zanga-zangar da su jingina shirin nasu, domin kuwa saƙonsu ya isa gare shi, har ma ya ƙudiri aniyar biya musu buƙatunsu gaba ɗaya. Kamar yadda ministan watsa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya bayyana a fadar gwamnatin Najeriya bayan wata ganawa da shugaban ƙasar.
Wanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, shugaban ƙasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana nana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah ya duk buƙatunsu in Allah da za a biya insha Allah.
Baya ga haka, jaridan Najeriya sun ruwaito cewa sakataren gwamnatin ƙasar zai yi wani taro na musamman na gaggawa da ministoci, duka dai kan fargabar shirin zanga-zangar. Gwamnatin Najeriya dai tana cewa ba ta so a yi zanga-zangar ne saboda idan an san farkonta ba a san ta ba. Gwamnatin ta ba da misali da abin da ya faru a Libya da Syria da abin da ke faruwa a halin yanzu a Bangladesh da kuma Kenya. Wata takarda da ta shafa kwanaki tana yawo a kafafen sada zumunta ta jero wasu buƙatu da masu shirya zanga-zangar da aka yi wa taken "End Bad Governance in Nigeria" suke nema a biya musu. Buƙatun sun haɗa da mayar da farashin man fetur zuwa ₦100 kacal akan kowace lita, da magance matsalar yunwa da rashin tsaro, da kuma gyara kan dokokin zaɓe, da sakin duka mutanen da aka kama lokacin zanga-zangar EndSARS waɗanda har yanzu suke ci gaba da kasancewa a tsare. Sauran buƙatun masu shirin zanga-zangar sun haɗa da mayar da mafi ƙarancin albashi ya koma ₦300,000, da ba da ilimi kyauta tun daga matakin firamare har zuwa jami'a. Sannan akwai buƙatar wajabtawa gwamnati ta riƙa sayen kayan da ake yi a cikin gida, da mayar da majalisar ƙasa zaure ɗaya, da kuma gyara ɓangaren shari'a, da kuma gyaran kundin tsarin mulki gaba ɗaya. Na san za ku ce zai yi wahala a biya waɗannan buƙatu ko? To amma kar ku manta, gwamnati ta ce ta ji ta gani.
Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah ya duk buƙatunsu in Allah da za a biya insha Allah.
Batun na zanga-zangar yana ci gaba da janyo cece-kuce, domin tun da fari wasu malaman addini sun yi ta kira da a kaucewa zanga-zangar gaba ɗaya, inda har wasu matasa da ma wasu malamai ke ganin beken wayannan malaman da ke cewa kada a yi zanga-zangar. Tuni dai wasu fitattun mutane, musamman 'yan siyasa masu hamayya, suka nuna cikakken goyon bayansu ga masu shirya zanga-zangar. Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya fito fili ya goyi bayan masu shirin zanga-zangar, har ma yake cewa bai kamata gwamnati ta hana ba. Haka shi ma Peter Obi na jam'iyyar LP da tsohon ministan wasanni wato Solomon Dalung duka sun goyi bayan shirin zanga-zangar. Sai dai wasu fitattun 'yan ƙasar kuma ba su fito kai tsaye sun goyi bayan masu zanga-zangar ba, amma sun yi kira da gwamnati da kada ta kyari matasan, sannan kuma sun yi kira da su matasan da su yi zanga-zangar cikin lumana, kada su ɓata rawarsu da tsalle.